Assalamu alaikum. Wani bawan Allah Dr. Zubair Madaki ya yi babban sharhi akan rafkanuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina tsammani ita ce ta uku ko ta huɗu. To, ‘yan uwana musulmi, addinin nan wanda ke cewa wai akwai wai wani abu wanda bai sani ba, ko kuma akwai ra'ayi, ko kuma akwai rashin fahimta, to ƙarya yake, bai karatu. Wataƙila yaro ne. ‘Yan uwana musulmi, mun wulaƙanta larabci, na sani don saboda na koye shi tun ina shekara nawa, 6 wataƙila ko 5. Wulaƙanta larabci ba wanda ya iya shi sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. To gaskiya sallah babu wani cikakken littafi a cikin larabci ko cikin turanci wanda ya gaya maka duk wani abu wanda yake ya kamata ka sani a cikin sallah. Babu shi, ba littafin da ban karanta ba. To shi ne ake kira kai jihadi, ka gyara kanka. Kuma addinin nan ba na kwana guda ne ba ko na kwana biyu, na haka mutu ne. Mai son shiga aljanna ya ta karatu, yana gyara kurakuran shi a hankali. To wani babban abu wanda ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da janaba, ya yi sallar asuba, ko raka'a ya yi ko ɗaya ban sani ba, sai ya gwada ma sahabbai su tsaya, ya koma gidan shi yawa alwala, ya hito, suka ce sun ga ruwa na zuba. Kai balarabe ba ƙarya, yana zuba daga gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna ba da bayanin da babu wani, ba za ka ce baka fahimta ba, ƙarya kake yi. Suka ce sun ga ruwa, da kuma ke da tabbata ya yi wankan janaba, ya zo ci gaba da sallar shi. Don Allah ina abin kunya. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muku ba, kamar yadda ya ce wanda za ku aikata ku shiga aljanna? Menene bai bayyana muku ba? Ya ce ga yadda ake sallah, ba ku yi. An gaya muku kun ce wanda ya gaya muku ɗin wai shi wane ne shi? Kun yi mutanen mazhaba ƙarya don ba ku karanta littattafansu ba. Ba wani wanda ya yi rubutu ya ce a yi sallah ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ba. Ya gaya maka, to kai kuma ka tashi ka nemi ilimi ka tabbata cewa yes, ka yi ta daidai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Ya ce ɗigo na kuskure a cikin wannan fila ta shika-shikan musulunci ta addinin nan sallah, in ka yi shi to sallah ka ba ta yi ba. Ya ce idan ba ka yi basmala ba sallah ka ba ta yi ba in za ka yi alwala. Idan ba ka karanta fatiha ba a kan aya 7 to sallah ka ba ta yi ba. To ‘yan uwana musulmi, na rubuta littafi wanda yake babu wani littafi wanda za ka samu yanzu a cikin turanci da larabci wanda ya fi shi ba da cikakken bayani yadda ake sallah. Babu shi. In akwai shi zan maka tambaya, yaushe ne ake ganin alfajiri, wace da ƙarfe nawa da ƙarfe nawa? Baka sani ba. Menene imkanin nujum? Yanzu ina so in diba. Kwanan nan na karanta abin nan imhaƙil nujum. Ban taɓa karanta shi ba sai kwanan nan, karatu ake kullum da kullum. To kufa girman kai. To gaskiya ba ku sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku koma ku yi karatu da kanku, dan saboda ba ku yarda da wani mutum ya sani ba. Assalamu alaikum.